Ita ce ranar 9 ga wata ko? 9 ga watan 8, hijira ta 1444, wanda a yau ɗin dai ita ce ranar 3 ga watan 3, shekara ta 2023. Abinda khutuba za ta yi bayani a yau, in Allah ya so, addaulatu awwalan ya ahlal Islam. Kowa hankalinsa ya koma kan ƙasarsa, ya ku 'ya'yan musulunci. Ku zamanto wadda hankalinku zai koma kan wannan ƙasa taku Najeriya. Da wannan, kafin mu ci gaba, ina kira da babban murya zuwa ga 'yan takara waɗanda suka yi takara a matakai daban-daban aka kayar da su, tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa gwamnoni, ba a na gwamnoni ba ko, har zuwa sanatoci da dai sauran kujeru da suka yi takara Asabar da ta gabata, waɗanda Allah bai ba su nasara ba. Muna kira zuwa gare su cewa a zauna lafiya, kowa ya rungumi ƙaddara kuma ya tari gaba. Mu sani cewa babu abin da wanda zai iya baka abin da Allah bai baka ba. Muna kira ga kowa ya yi haƙuri, domin idan ba a yi haƙuri ba, ƙarshe a fasa kowa ya rasa. Wannan ƙasa tamu Najeriya, ƙasar mu ce gaba ɗaya. Kai kana ƙoƙarin kawo mata ci gaba, ni ma ina ƙoƙarin kawo ci gaba. Idan Allah ya duba ya ga wane ya fi alheri ya zaɓe shi, mu yi haƙuri mu karɓi wanda Allah ya zaɓa. Amma a ce a yi amfani da matasa a tada fitina, wannan ba daidai ba ne. Za mu ji kiraye-kiraye nan da can, musamman tsohon Najadu Obasanjo. Obasanjo bai taɓa ƙaunar ƙasar nan ba, bai taɓa ƙaunar arewa ba, kuma a wannan karan ya gwammace gare ya ɗauko arne ya ce shi ne nashi. Alhali Obasanjo yana kurkuku a Adamawa, kowa ya sani, a rufe a garkame. Waɗanda yake zagi musulmai suka mai alfarma suka fito da shi daga kurkuku. Bayan sun fito da shi daga kurkuku, suka mai wankan tsarki, aka wanke shi daga datti, suka ba shi abinci, suka ba shi kuɗi, ya yi takara, suka ɗora shi a mulki. ‘Yan uwansa ba su zaɓe shi ba, ‘yan nan yankin ne suka zaɓe shi. Amma da ya tashi ya tasa arewa gaba, ya tasa al'ummanmu gaba, ya tasa musulunci gaba, sai ya ga bayansa. To Allah bai ba shi nasara ba, yau yana kallon musulunci tsaye ba yadda ya iya. To wannan yunkuri na Obasanjo na a cinna wa Najeriya wuta, a haifar da matsala, to kifi na ganin ka mai jar koma. Muna kira ga matasan mu su yi banza da shi, matasan mu su yi banza da shi, ba dan mu yake yi ba, kuma ba domin arewa yake ba, ba don Najeriya yake yi ba, yana yi don maslaharsa ne. Don haka muna fata a yi banza da shi. Kuma muna kira ga musamman shi Wazirin Adamawa a matsayinsa na dattijo, duk wanda zai ziga ka, ka yi banza da shi, ka rungumi kaddara, ka dogara ga Allah. Duk abin da kaga ka nema Allah bai baka ba, tana yiwuwa sharri ne gare ka, sai Allah ya kau da kai daga wannan sharrin, sai ka gode wa Allah. Don haka duk wanda zai kira ka a tada hankali a Najeriya, ko a yi wani abin da hankali zai tashi, a yi kashe-kashe ko a yi ƙone-ƙone, ba ma cikin wannan. Zanga-zangan nan da ake yi a Abuja, to ba ma tare da ita, kuma ba ma son ta, kuma ba mu goyon bayanta, kuma zanga-zangar ba daidai ba ce, kuma ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. Don haka an yi zaɓe, Allah ya zaɓi wanda ya zaɓa. Wannan zaɓe da aka yi ba zaɓin mutane ba ne, zaɓin Allah ne. Duk wanda Allah ya zaɓe shi a yi haƙuri. A musulunci, ko da shugaba ya ƙwaci mulki ne, in dai ya ƙwata ya zama, to a yi mishi biyayya. In ya riga ya zama, a yi haƙuri a mai biyayya. Shine ƙa'idar musulunci. Saboda in aka tada hankali ana iya rasa rayuka. Yawwa, ba kuma ina kare waɗanda suka ci zaɓe ba ne, kada wani ya muna namun zato. Duk wanda yake saurare na san ba ni tare da wannan da aka zaɓa. Na kuma yi bayani lokacin 'Yar'Adua ban zaɓe shi ba, amma da Allah ya taimaka ya fara yin aikin ƙwarai, sai na goya mai baya, na bi shi da addu'a. Don ba a yi wa shugaba mugun fata. Kar ka riƙa yin fata cewa wannan gwamnatin Allah ya sa ta gaza don ka samu abun faɗe, ya gwada ba don Allah kake yi ba. An fahimta ai? Wannan shugaba da aka zaɓa sabo, muna roƙon Allah ya taimake shi, Allah ya ba shi ikon yin adalci, Allah ya ba shi ikon yin adalci, Allah ya ba shi ikon sauke nauyi, Allah ya ba shi abokan shawara na ƙwarai. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ya zauna da ita lafiya.
Duk wanda Allah ya ɗora a kanmu a matsayin shugaba, Allah ya ba mu ikon yi masa biyayya, Allah ya zaunar da mu lafiya. Waɗanda aka yi zaɓe ba su ci ba, muna jajanta muku, muna ba ku haƙuri, ko muna ƙara jan hankalinku da ku yi haƙuri. Babu wanda zai iya ba ku abin da Allah bai ba ku ba. Wannan Najeriya mu sanya ta ita ce gaba, mu ɗauka ta fi ni, kai ma ta fi ka. Idan ba haka muka yi ba, ƙarshe za mu ƙare a inda ba mu so, to kuma ba haka muke fata ba. Waɗanda ma suke ƙoƙarin jefa ƙasar cikin halin ƙaƙa yi, muna roƙon Allah ya shirye su. To wannan shine ɗan ƙaramin saƙo da za mu isar. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi ba mai batar da shi, wanda Allah ya batar da shi ba ka taɓa samun mai shiryar da shi. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada mu yadda mu mutu face muna kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. A halin da muke ciki yanzu, ya ku bayin Allah masu daraja, babu lokacin da musulmi suke buƙace da a samu attanasur, taimakekeniyan juna a tsakanin irin wannan lokaci. Tabbas wannan lokaci da muke a yanzu muna buƙatar taimakekeniya, muna buƙatar haɗa ƙarfi da ƙarfe, muna buƙatar haɗin kai, musamman wannan lokaci shine al'amura suka taru ga sunan jibge, abubuwa sun faru da dama. Kai kwanan nan ma aka yi zaɓe a wannan ƙasa tamu Najeriya. Faza man faza fiha, wanda ya samu nasara ya samu, wanda bai samu nasara ba kuma bai samu ba. To waɗanda suka samu nasara da waɗanda ba su samu ba da magoya baya, muna tuna muku faɗin Allah ta'ala da ya ce ƙulillahumma malikal mulki. Ka gaya musu cewa Allah ya ce in faɗa muku ya ku wannan al'umma, Allah shine malikal mulki, Allah shine mamallakin mulki gaba ɗaya. Tu'til mulka man tasha, kana ba da mulki ga wanda ka so. Watan zi'ul mulka mimman tasha, kana karɓe mulki daga hannun wanda ka so. Wato izzu man tasha'u, kana ɗaga wanda ka so. Wato dhillu man tasha, kana ƙasƙantar da wanda ka so. Biyadikal khair, duk wani alheri yana hannun Allah. Innaka ala kulli shay'in qadir. In dai kai musulmi ne, ka yi imani da wannan aya, kowace jam'iyya kake, kowane ɗan takara kake goyon baya, yanzu an riga an yi zaɓe, ɗan takararka ya ci ko ya faɗi. Idan ɗan takararka ya ci, kar ka ɗauka don yana da kuɗi, kar ka ɗauka don yana da magoya baya, kar ka ɗauka ɗan takararka ya iya dubara, ya iya siyasa, yasa ya ci. Wannan butulcewa Allah ne. Kai kuma wanda ɗan takararka ya faɗi, kar ka ɗauka abin da ya sa ɗan takararka ya faɗi don bai iya ba, kar ka ɗauka abin da ya sa ɗan takararka ya faɗi don baya da kuɗi. Ka ɗauka cewa ƙulillahumma malikal mulki, Allah shine mamallakin mulki, yana ba da mulki ga wanda ya so, kuma yana amshe mulki a hannun wanda ya so, yana ɗaga wanda ya so, kuma yana aje wanda ya so. Shi yasa al'amarin muminai masu imani zaka samu babu fitina a ciki. Wannan mulki dai Allah ya ba mutum ɗaya ne, kuma ba yadda za a yi mutum biyu su mulki. Azzurwatu la tattasi'u li rajulaini, bai yiwa ce kujeran nan mutum biyu ne akan ta ko uku. Jama'a zai yiwu? Dole mutum ɗaya ne. Shi yasa muke kira ga saura su dangana da Allah, su yi haƙuri, su dangana su yi haƙuri. Wannan ta da jijiyan wuya da ainihin rashin dattako da ake samu musamman daga ɗan takara Peter Obi, ɗan takarar arna, ɗan takarar arna Peter Obi. To wannan ta da jijiyan wuya da yake aikin banza ne yake yi, harara a duhu. Peter Obi dai ya faɗi, ba ma na biyu ya zo ba. Kai Allah Allah ne. Kafiran ƙasan nan sun haɗa kai, wai sai sun ga bayan musulmi, wai sai sun ga bayan musulunci. Haka suke faɗa a coci-coci da wuraren ibada. Su ba za su zaɓi musulmi ba, ba za su yi kaza ba, ba za su yi kaza ba, saboda da yawa daga cikinsu ba su da hankali, ba su da tunani, ba su da hangen nesa. Magana ake ta ƙasa ba addinin wani ba. Amma da yake ko da wani lokaci wani abu ya taso, sai sun gwada maka cewa su ɗin nan ba su da hankali, kuma daga ciki hada masu da addini a cikinsu. Ya za a ga bayan musulmi? To Allah bai so ku ga bayan musulmin ba, sai Allah ya sa musulmi yayi na ɗaya, musulmi yayi na biyu. Da su suka yi na biyu, to da ba mu san tashin hankalin da suke ciki ba yanzu. To Allah ya sa ko na biyu ma ba su yi ba. In banda ma mutanenmu ba su zaɓe, da ko na biyu ma ba za su yi ba. Mutanenmu ba katin zaɓe yanzu, in na ce wanda bai da katin zaɓe ya ɗaga hannu a nan, wallahi kunya za ji. Mutanenmu 'yan okada 'Yan okada akwai kirki, akwai addini, da wani abu ya shafi addini sai kaga 'yan okada sun taru suna taimakawa addini. Matsalar su ɗaya, ba su katin zaɓe, nan kaɗai suke ba mu matsala. To Allah ya gyara 'yan okada da masu tura ruwa da 'yan uwan masu leburanci, wai su baƙi ne. Kowa ka gani a duniya baƙo ne, kowa ya katin zaɓe. Jama'a, rashin katin zaɓe matsala ne. Idan da muna katin zaɓe, Kano kaɗai suna iya ba da ƙuri'ar da ta kai miliyan 10. Jihohin Arewa ba inda ba iya ba da ƙuri'a miliyan 5. Muna da yawa. To amma yanzu mun raba ƙuri'ar mu gida uku, amma duk da haka mun kada arna. Yanzu dai ta bayyana a Najeriya mulki sai musulmi. Yanzu ta bayyana a Najeriya ko da yaushe za a yi mulki, musulmi da musulmi za su yi mulki. Idan nan gefen mun gama mulki da mataimaki a can musulmi, sai kuma a dawo a mai da mulkin can shugaba musulmi na mataimaki, waɗancan sun zama 'yan kallo. Daga yau kun zama 'yan kallo insha Allah. Kuma ku kuka fara. Albadi'u azlamu, annabi ya ce wanda ya fara shine azzalumi. Ku kuka fara, mu ba mu kawo magana addini ba. Shi yasa ba ku ji mun ce wannan mai ma musulmi musulmi mu ce a zaɓe ba, cewa a zaɓi wanda ya cancanta, ko ba haka muka faɗi ba? To tun da shi Allah ya zaɓa, to yanzu ya za a yi? Sai kowa ya taru ya bi shi. To ku da yake ba ku san kaddara ba, ƙoƙari yake ya janyo America, ya janyo Ingila, an cuce shi, so yake wai shi ya ci zaɓe. Kai, amma wanda bai da kunya, wai shi ya ci zaɓe. Ko kai ka ci zaɓen, idan aka amshe ka yi haƙuri. Wallahi man taraka shay'an lillahi awwadahu Allahu khairan minhu. Duk wanda ya bar wani abu dan Allah, saboda kada a yi fitina, kada a yi tashin hankali, sai Allah ya maida mai da abin da ya fi shi alheri. Wallahi lazim, haka annabi ya faɗa. Bare Peter Obi bai ci zaɓe ba, sai dai a Enugu da Anambra, amma a nan dai bai ci zaɓe ba. A nan arewa ba abin da ya ci. To kaji, Allah ya gyara zukatanmu. Waɗannan mutane yadda mu muke kallon su ba haka suke kallon mu ba. Mala, abin da zai baka mamaki, ka duba jiha irin Filato. ‘Yan nan arewa ce ƙuri'a miliyan 1 sun ba ɗan wani ƙetare, kai ka san akwai wata magana a ƙasa. To amma dai akhazahumullah, Allah ya karya su. Eh, Allah ya karya su. Yanzu Allah ya tona wa Kirista asiri, ba su wuce 20% ba a ƙasar. Gaba ɗaya 25% a ƙasar ya samu shi Obi, gaba ɗaya a ƙasar. Wannan fa dan mun raba ƙuri'an mu uku ne ya samu 25%. Idan da mun haɗa ƙuri'an mu wuri ɗaya, ko 10% bai samu. Eh, yawan kafirai a Najeriya bai kai 20% ba, yawan Kirista. Ƙarya ne suke yi. Shi yasa muke gaya wa Kirista mun fi ku yawa, mu muke haihuwar ƴaƴa, mu muke auren mata huɗu. To kaji, kuma muna faɗa muku wannan da babban murya. Ni da nake magana da ku, ku kalle ni, ina da mace huɗu da ƴaƴa sama da 30. Ni da nake magana da ku, ka zo fasto matar ka ɗaya kamar rai, ka ce kuma wai za ka ja da ni? Yanzu ka gani duk wanda ban zaɓe ba a gidana ai ya samu matsala. Eh, ƙuri'a nawa ce a gidana? Ana magana da waɗanda suke aure suna haihuwa, ka zo ka yi toni surutu wai kuna da yawa. Ku nawa ne? Matar ka ɗaya. Mu ne muke auren mata huɗu, muna haihuwa ‘ya'ya da yawa, kuma mu fuskanci duniya ba tsoro, kuma ka gan mu fes, ko kyau mun fika. Kuma sun san haka, rigima ce kawai suke yi. Da wuya ka ga musulmi da mata ɗaya in ba kaddara ba. Duk wanda ka gan shi da mata ɗaya, jira yake samu lungun da zai shiga ya ƙara. To mu ke haihuwa, mu ke da yawa. Don haka Kirista a Najeriya Allah ya tona musu asiri, ba su wuce kaso 20 ba. Dama ƙyale ku muke, muna ba ku mataimaki. To daga yanzu ma mataimakin an daina ba ku insha Allah, kun daina samu. To kaji, don haka yan uwa sai a yi ƙoƙari ya zamanto an ci gaba da yin katin zaɓe, kuma a fito zaɓen komin zafin rana, a yi haƙuri a dangwala, kuma a dangwala da sunan Allah. Wanda ka zaɓa ba lalle ba ne ya nasara, wanda Allah ya zaɓa ma sai ka karɓa, kai kayi naka, Allah ya nashi. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya waɗanda suka yi nasara su zama alheri ga musulunci. Muna roƙon Allah ta'ala a zaɓen da za a yi na nan gaba na gwamnoni da 'yan majalisun jiha, Allah ka zaɓa mana mafi alheri. Shi ko sabon shugaban ƙasa muna roƙa masa Allah ta'ala ya shiga cikin al'amarinsa, Allah ya shiga cikin al'amarinsa, Allah ya riƙo da hannunsa. Muna roƙon Allah ya bashi nasara a cikin wannan mulki nashi, Allah ya bashi mashawartan ƙwarai, Allah ya bashi ikon yin adalci ga kowane ɓangare. Ya ku ‘yan uwa, muna kira ilal hudu wa sabar, kowa ya natsu ya yi haƙuri.
Akwai wanda abin ya musu ciwo, ɗan takararsu bai ci ba, mun san haka. A yi haƙuri, a yi al'imanu bil qada'i wal qadar. Kowa ya imani da hukuncin Allah da tsarin Allah. Allah baya son ya yi hukunci wani ya shigo yana ganin akwai gyara. Allah baya son haka. Tunda Allah ya wannan tsari, to dai shi ya san dalilin da ya sa ya zaɓi wa'annan shugabanni sabbi da aka zaɓa. Allah yana gaya mana cikin Suratul Baqara aya ta 216, ya ce wa asa an takrahu shay'an. Ta yiwu zai faru kuna kyamar wani abu, wane ba ku san shi, kai kun ma ki jefa masa ƙuri'a, wa huwa khairul lakum, kuma daga baya sai ya zama alheri gare ku. Ko ba haka yake faruwa ba? Wa asa an tuhibbu shay'an, ta yiwu ku ƙaunaci wani abu, ga abin da kuke so, wa huwa sharrun lakum, ba ku san sharri ba ne gare ku. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shi ya sani, ku ba ku sani ba. Don haka don wani ya fito ya ma habaici baka ci zaɓe ba, sai ka ja bakinka ka shiru. Ta yiwu wannan ɗan takarar ya amfane ka ma shi bai amfane shi ba. Shi ya zaɓa kuma kai ka amfana. Ba yadda Allah bai iya ba. Abinda Allah yake so a zukatan bayi ya ga sallamawa. Bawa ya haƙura, ya yadda da tsarin Ubangiji, ya yadda da abin da Allah ya yi. Allah ta'ala baya son bawa da yake fushi da yinsa. Don haka nan da yawa nan mun zaɓi 'yan takara daban-daban, kuma kowa yana da ra'ayinsa daban-daban. Amma yanzu ga waɗanda Allah ya zaɓa, mu yi haƙuri a samu natsuwa a ƙasa, ƙasa ta zauna lafiya. Duk wanda ya kira ka zuwa ga tashin hankali, kar ka amsa masa. In so samu ne ma, kana da hanyar da za ka haɗa shi da hukuma, ka gaya hukuma wannan yana so ya tada hankali. Da wannan muke kira ga hukuma, duk wanda ya ɗaga kai zai tada hankali, kada a ɗaga masa ƙafa. Duk wanda ya zo yana son ya tada hankali, kada a ɗaga masa ƙafa, domin sai ƙasar ta zauna lafiya ne kafin wani abu zai yiwu. Idan ƙasa ba ta zauna lafiya ba, babu alkhairi. Duk wanda ka ji yana kira yaƙi yaƙi, wallahi bai san yaƙi ba ne. Duk wanda ka ji yana neman tashin hankali, yana neman yaƙi, bai san yaƙi ba ne. Ɗan abin da ake yi bai wuce sunan shi crisis ba. Amma yaƙi sai garinku ya koma ba naku ba, sai gidanku ya koma ba naku ba. Idan yaƙi ya ɗaiɗaita ku, ƙarshe ka koma Nijar ko Kamaru ka zama ɗan gudun hijira, a riƙa baka sadakar tuwo. Yaƙi bala'i ne. Allah ka raba mu da yaƙi. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Duk masu neman tsoma mu a fitina, Allah ka yi mana maganin su. To kaji, mu mun yarda da kaddara Allah. An yi zaɓe, wanda muka zaɓa bai ci ba, amma mun haƙura. Allah ya sa kai ma ka haƙura. To kaji, lalle babu shakka yana daga cikin hanyoyi da ya zama wajibi gare mu, mu riƙa taimakon juna ta hanya daban-daban, mu ba juna shawara, mu ba juna magana, mu lallashi juna. Manzon mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance mutum ne mai tausayi, mutum ne mai jin kai. Annabi wata rana ya ga wasu mutane cikin yagaggun kaya, alamun talauci da wahala. Nan take Annabi ya hau minbari ya ce, ya ku mutane, ya ku mutane, ya ku musulmi, waɗannan da kuke gani sun zo ‘yan uwanku ne. Addini ya haɗa ku, musulunci ya haɗa ku, la ilaha illallah ta haɗa ku, ku taimake su. Wannan ya fito da dukiya ya bayar, wancan ma ya bayar. Aka tara wa mutanen nan dukiya, aka ba su jakuna, aka ba su raƙuma, aka ba su dawaki, aka ba su abinci, suka tattara suka koma garinsu. Haka manzon Allah yake. Idan ya ga inda zai taimaka ma wani, to ko shi bai da abin bayarwa, sai ya kira mai abin bayarwa ya ce ya bayar. Wannan shine mabiyin Annabi, haka ya kamata ya zama, tunda shine halin manzon Allah. Allah ka taimake mu akan irin wannan halaye na ƙwarai, halaye na musulunci. Ya ku ƴan uwa, musulmi ya taimaki musulmi alama ce da ke gwada imaninsa na gaskiya ne. Musulmi ya ba ɗan uwansa musulmi goyon baya, wannan ya gwada cewa yana da imanin gaske. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin kafirai a cikin Suratul Anfal aya ta 73, ya ce wallazina kafaru. Allah ta'ala ce kaga kafirai, kaga arna, ba'duhum awliya'u ba'din, ɓangaren suna taimakon ɓangare, ɓangare sashe na dafawa sashe. Allah ya faɗi wannan. Kaga kafirai, kaga arna, ɓangaren su masoya ɓangare ne, suna son juna, suna dafawa juna, suna tallafawa juna. Sai Allah ta'ala ya ce illa taf'aluhu, idan kuma ba ku koyi da su ba, kun dafawa juna, kun tallafa wa juna, takun fitnatun fil ardi, za a samu fitina a bayan ƙasa, wa fasadun kabir, da ɓanna mai girma. Yau ya rage a Najeriya bai ɗauki darasi ba? Akwai? Malam, in ka je firamare wajen jefa ƙuri'a, Waɗannan arna kamar za su cinye mai zaɓen ma, saboda yawa sun fito ƙwansu da ƙwarƙwata. Gaba ɗaya suna so wai sai sun ƙwace ƙasa, kamar yadda shi wancan jagoran nasu yake cewa, "Take your country back, take your country back." Su abinda suka ɗauke mu, mu 'yan hawan feda ne, mu ba ma 'yan ƙasan nan ba ne, ba mu da yawa. Haka suka ɗauke mu. Malam, da za a fito a yi 'yar tinƙe ba katin zaɓe, ƙato bayan ƙato, ka ina ganin sai an kwana an wuni ba a gama ƙirga mu ba. Eh, a yi 'yar tinƙe, ido na ganin ido, keke da keke. To kaji, mun yadda a yi jiha-jiha don ma kar abin ya zama hayaniya, a gama nan jiha a tsallaka wancan jiha. Ka gani, Allah ya taimake mu da yawa, mun gode wa Allah. To kaji, amma waɗannan mutanen shirin da suka yi wannan karan ba na wasa ba ne. To amma dai Allah ya karya su, domin Allah shi ne Allah. Shi yasa ya ce suna da haɗin kai, suna da dafa wa juna. Idan ba ku yi haka ba, za a shiga fitina da banna mai girma. Yau a Najeriya zaɓe ya koma maganar addini. E, an mayar da shi addini tsantsa. Ko ka yadda ko kada ka yadda, siyasa a Najeriya tana ginuwa ne akan addini. Siyasa tana ginuwa ne akan addini. Ka so juna, ku ji tausayin juna, ku dafa wa juna. Idan naku ya tsaya, ku yadda cewa naku ne ya tsaya, ku nuna cewa naku ne. Jama'a, takarda aka fitar, kowa ya gani, daga jihar Taraba. Jihar Taraba, ko da census da aka yi, mun faɗi wannan, sun ɗauke mu sun kai mu ƙara wurin hukuma, mu bai dame mu ba. Ko hukuma aka kira, sai mu ce to a buɗe Google. Ko Google ya tabbatar mu ne muke da kaso 56, su suna da 40 da wani abu a wani census da aka yi a baya, ba ma na yanzu ba. Yau ko in aka ƙirga, to musulmi sun ma ninka kafirai a Taraba. Musulmi sun fi yawa, amma kafirai suke gwamna. Sai muka yi kira ga 'yan uwanmu musulmi na Taraba cewa duk musulmin da yake Taraba ya dunkule ya zaɓi ɗan takarar NNPP, Alhaji Sani Yahaya, shine ɗan takara musulmi. Idan su suna da 'yan takara guda biyu, ɗaya a PDP, ɗaya a APC, amma suka ce sun yi cancel ɗin ɗan takarar APC, a zaɓi ɗan takarar PDP. Shugabanninsu suka ba da wannan umarnin. Mu ma shugabannin musulmi muna cewa a zaɓi ɗan takarar musulmi, a bar na arna. Me laifinmu? Eh, don haka ba maganan Bafulatani a Taraba ko wani yare, ni ban san yaruka ba ma, ba maganan yare a Taraba, magana ce ta addini. Ka zaɓi ɗan uwanka musulmi, kuma ba ma ɓoye-ɓoye, magana ce a fili, kowa ya zaɓi nasa, a zo a ƙirga ƙuri'a ce halinta, majority carries the vote. Ko ba shine ƙa'ida ba? To mu je zuwa. Allah ka ba musulunci sa'a, Allah ka taimaki musulunci da musulmi. Wannan abin da muke faɗi ba mu daina faɗin shi, ko wurin wa za ka kai mu. Eh, ko da hallaka mu kai, wani zai ɗora inda muka tsaya. To da mu ba mu muka fara ba, su suka fara cewa takarda suka fitar, mu ai ban wafin da takarda ba, cewa ƙungiyar CAN tana kira ga duk wani Kirista kada a raba ƙuri'a biyu, kar musulmi ya ci zaɓe. Cewa suka yi kada wani ɗan addini ya ci zaɓe. Mu ma muna cewa musulmi ku dunkule ƙuri'a ku, ɗan takarar musulmi shine ɗan takarar NNPP. Ku kuma 'yan jam'iyyar NNPP masu sa hula, da an faɗi wani abin da ya saba muku kuna zagin mutane. To yau mun ce a zaɓe ku, sai mu ga abin da za ku ba mu kuma. Marasa kunyan yara, yara ƙanana marasa kunya. Mu ba jam'iyya muke magana ba, mutum muke magana. Musuluncin mu shine gaban mu. Ba ruwanmu da jan hularka ko hularka menene, ba abu ne da mu da ita. Magana ce ta mutum ake yi, tun da shine musulmi. Ko za mu ce ne a zaɓi ɗan takarar APC ne? Ina ruwanmu da APC? Jam'iyya Allah ce, ta annabi ce, jam'iyya ce ta musulunci. Ba bambanci tsakanin PDP da APC da NNPP da APGA, duk ba bambanci. Jam'iyya jam'iyya ce, amma mutum akwai bambanci tsakanin musulmi da kafiri, domin Allah yana cewa afa naj'alul muslimina kal mujrimin, za mu sanya musulmi ya zama ɗaya da kafiri? Allah ya ce ba zai yi ɗaya ba. Don haka muna kira ga musulmin Taraba, ku fito kwanku da kwarkwata. Ko ba ka da lafiya an sa ma drip, in dai za ka iya zuwa jefa ƙuri'a, ka je ka jefa ƙuri'a ka da kafirai a jihar Taraba, domin jiha ce ta musulmi. To kaji, lallabawa suka yi wa musulmin wayau suka karɓe kujerar. Amma ƙuri'a, in dai ƙuri'a za a yi tsakani ga Allah, babu yadda za a yi kafiri ya mulki a jihar Taraba, don musulmi sun fi yawa. Mun faɗi wannan, mun ƙara maimaitawa. To kaji, Kuma kar ka manta, kai mai kai ƙaran mu wurin hukuma, muna zamanin demokaradiyya ne, ina iya faɗa abin da ni ma yake albarkacin bakina. Ko ba haka ba? Yauwa, kun ce wai freedom of expression. Ka ji irin maganganun da inyamurai suke faɗa mana. Ko ba haka ba? Wai suna da yancin magana, mu ma muna da yancin magana. Kowa yi ta magana, ta magana. Kaji, Allah ya gyara zukatanmu. Don haka muna kira ga 'yan uwanmu su ji tausayin juna. Karka ce ba ya da kuɗi, ku ba shi kuɗin mana in ba ya da shi. Ku taimaka masa, ku tsaya masa, musulmi ya ci zaɓe. A Kaduna muna da ganganci a jihar Kaduna. Ɗan takara ɗaya arne a jam'iyyar Labour, kuma sun haɗa kai sun ce a zaɓai. Yanzu ana da 'yan takara huɗu ko uku ne musulmai a Kaduna. To dole ne a tsaya a duba. Bahaushe ce mai kaman zuwa kan aika. Eh, sai kawai muka rintsa ido muka ce saura su haƙura a zaɓi Sanata Uba Sani. Saura su haƙura, mabiyansu su yi ta zagin mu, ku ta ɗura mana zagi. Ba abin da ya dame mu, amma dai a zaɓi ɗaya da a rasa gaba ɗaya wannan kafirin ya samu, gara mu ɓata muku rai ku mu ce a zaɓi mutum guda. Ana ganewa? Yawwa, gobe kuma mun ce a zaɓi naku kuma sai ku yabe mu, ya nuna ba dan Allah kuke ba. Yau mun ce kar a zaɓi naku a zaɓi wancan ya fi shi cancanta, kun zage mu. Idan mun ce kuma a zaɓi naku sai ku yabe mu, ya nuna ba dan Allah kuke ba. In don Allah kuke, abin da muka faɗa ya kamata ku yarda da abin da muka faɗi. Don haka muka ce a zaɓi Sanata Uba Sani a Kaduna, kuma a tsaya kan mutum ɗaya ɗan takarar APC. Mu ba APC muke ba, mutum muke yi. Can mun ce a zaɓi NNPP, nan ko mun ce a zaɓi me? APC. Idan da zan ci gaba kowace jiha har sai na je jihar da zan ce ka zaɓi ɗan PDP ba. Ba ruwanmu da jam'iyya. Allah ka zaɓi mafi alkhairi. Don haka ya ku ƴan uwa, kafirai sun taso, sun nuna suna yi da gaske, kuma ku nuna da gaske kuke yi. Ku nuna da gaske kuke yi. Eh, ku nuna da gaske kuke yi, domin Allah ta'ala yana cewa innamal mu'minuna ikhwatun. Mu'minai yan uwan juna ne. Eh, manzon mu Annabi Muhammad shine Allah ya masa wani take, ya ce Muhammadur Rasulullah. Muhammad manzon Allah ne, jakadan Allah ne. Wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da Annabi sahabbai, ashidda'u alal kuffari, suna da tsanani akan kafirai, amma ruhama'u bainahum, tsakaninsu kuma akwai tausayi. Tsanani akan kafirai, to kaji, amma tausayi tsakanin juna. Allah ta'ala ya sanya mu masu tausayi ga junanmu. Don haka ya ku ƴan uwa, muna tunatar da juna akwai hanyoyi da yawa da zaka taimaka musulmi. Daga ciki akwai hanyar ceto, inda ba zai kai ba, sautin shi ba za shi ba, kai ka zama sautin shi ka isan masa. Ko baya da dukiya da za ta yi masa abin da za ta yi masa, kai ka tsaya masa, ka tsaya kai masa. Daga cikin hanyoyi da musulmi zai taimaki ɗan uwansa musulmi, ya ku ƴan uwa, mu sani cewa akwai korewa ɗan uwanka musulmi bakin ciki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa idan musulmi ya korewa ɗan uwansa musulmi bakin ciki, to ranar tashin alkiyama Allah zai kore masa bakin ciki na filin alkiyama. Duk wanda ya zo wajenka da damuwa, ya kawo maka wani koke, yana cikin wata damuwa, ba ka da halin da za ka yi masa, ka kama hannunsa ka kai shi inda za a yi masa. Ranar tashin alkiyama yadda ka tsaya mai anan, haka Allah zai tsaya ma a filin alkiyama. To Allah ka sa mu dace, Allah ka sa mu dace. Manzon mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance yana taimaka ma wasu bayin Allah, ko ba da dukiya ba sai taimaka musu da addu'a. Wata rana ana sallar isha'i, an kama wasu sahabbansa an yi garkuwa da su. Annabi yana addu'a, ya Allah ka kuɓutar da Ayyashu dan Rabi'a, ya Allah ka kuɓutar da Walidu ibn al-Walid, ya Allah ka kuɓutar da Salma dan Hisham, ya Allah ka kuɓutar da masu rauni, ya Allah ka kuɓutar da masu rauni. Ashe kenan kana da hanyar da zaka taimaki dan uwanka musulmi, ko ba da dukiya ba, ka taimaka mashi da abin taimakawa azzalumai. Idan mutane azzalumai ne, to kada ka taimake su. To kaji Allah ta'ala ya ce wala tarkanu ila allazina zalamu, kar ka karkata, kada ku karkata zuwa ga waɗanda suka yi zalunci, fatamassakumun nar, sai wuta ta shafe ku. To kaji a wani lokaci abin da ake buƙata kawai ka ambaci matsalan mutane don a santa a yi maganinta. Tabbas wannan ƙasa ta mu Najeriya tana buƙatar tankaɗe da rairaya, a zauna a san wane ne wane. Ana cewa a yi census Najeriya, a yi ƙirge, a yi ƙidaya, kowa ya san yawansa. Sai ba a yi ba. Da Allah ya kawo wannan zaɓen, muka tsaye da ɗan takara uku muka kada arna, ya nuna mun fi ƙarfinsu kuma mun fi su yawa. Wani census ne daga Allah. To kaji, ka ƙirga ƙuri'ar 'Yan takara biyu musulmai, kai haɗa 'yan takara uku musulmai, ka ƙirga ƙuri'arsu, ka ƙirga na waɗancan, ka ga su nawa ne, mu nawa ne. Duk da cewa su ke zaɓe, mu ba mu damu da zaɓen ba. Na dawo wajen zaɓe, na zo na tadda mutanenmu, ai kun san mutanenmu, ga su zaune ƙatta mala, ga su zaune can mutum bakwai, can mutum 10, ga su a banza. Ana can za a kada mu, su ko ga su zaune a banza. Su dai ba a aiki yau, ba su je aiki ba, ga su zazzaune. Abin da yake damu mu shine ba mu da haƙuri. Na je karɓar ƙuri'a, na ga za a ɓata min lokaci, na tafi. Ba haka muke ba? Na je jefa ƙuri'a, na ga abin ba zai yiwu ba, na tafi. Wanda bai tafi ba, me yasa bai tafi ba? Saboda addininsa. Addininka bai da muhimmanci wurinka? Malam, yau ko me za a yi, mutanen nan sai sun tsomo addini. Wai za a yi musulun musulun, don haka sun tada bala'i. Kai ka ce liman za a zaɓa. Da wanda ake musulun musulun, fatiha fa bai iya ba. Ko ba duk kun ji ba? Wai amma a kan shi suke faɗa da mu, a kan shi suke faɗa da mu. Abin ya zama hayagaga wanda bai kamata ba. Abokan zaman mu suna zafafawa da yawa, abin da suke yi bai dace ba, na matsawa da yawa. Shi yasa mu ma dole mu tashi tsaye. Jihar Nasarawa, ita ma jihar Nasarawa, 'yan takara uku musulmi, arne guda. Saboda mutanenmu ba su jin magana, ba su sauraron malamai, shi yasa muka rintsa ido, muka shafa wa idan mu toka, muka tambaya wa ya dan fi ƙarfi ƙarfi a ciki na musulmai. Aka ce akwai wani AA Sule, ko ina yake ni ban sani ba. To a zaɓi wannan AA Sulen, sauran su haƙura sai ta zagin mu, mun yadda ba komi, amma a zaɓi AA Sulen. Kuna gane jama'a? Ko mu bari arne ya ci zaɓe? Eh, da arne ya ci zaɓe gara shi wannan AA Sulen ya ci zaɓen, tunda an ce ya ɗan fi ƙarfi ƙarfi. Wai haka aka faɗa, ni ba can nake ba. Muna tambaya don Allah a gaya mana wa ya fi ƙarfi a cikinsu. In na ce ƙarfi, kusa abin da nake nufi. Wa ya ɗan fi ƙarfi ƙarfi don mai kaman zuwa kan aika? Kai ka san wannan siyasar dai ba a yin ta haka nan ba komi a hannunka, kai ka san ƙarya ne. Tunda abu ne na me, ko fom ɗin da aka siya ai sai ka shirya kake sayan shi, ko ba haka ba? Zagayen da ake, ka san da abin da ake yi kenan. Magana ce tana buƙatar ɗan ƙarfi ƙarfi. Waye ɗan fi ƙarfi ƙarfi? Sai muka ce a zaɓe shi, a zaɓe shi. Oke, shine gwamna yanzu. A to shikenan, ya ci gaba kawai, saura ku yi haƙuri. Wancan shekara hudun kuma sai a faɗe ku, amma dai ba za mu bari arne ya ci ba. Kuma na saurari wani audio da wani baƙin arne a Nasarawa yake cewa ɗan uwansa wani baƙin arne, yana gaggaya mai cewa duk yadda za a yi wannan karan sai arne ya karɓi gwamnati a Nasarawa. Muka ce ƙarya ne insha Allahu. Ka san musulmin Nasarawa, ko ya za ka ga musulmi wani haka haka, Allah ya yi shi da kishin addini. Musulmin Nasarawa, musulmin jihar Nasarawa, Allah ya yi su da ƙarfin kishin musulunci. Kana taɓa musulunci za ka ji ba daɗi. To wannan kishin muke ƙara tuna musu, tunda haka Allah ya yi ku, ku yi haƙuri ku zaɓi mutum guda a kada arne. Idan ba haka ba, duk ku dawo da ku da shugabannin naku, ku dawo ƙarƙashin arna. Mu ku ba mu san haka nan. Don haka muka ce a zaɓi mutum guda, saura su haƙura. To kaji, in ka gada ka ce an ba mu kuɗi, azurta mu akai, ko ba haka ba? Duk abin da ya maka daɗi ka je ka faɗa. To kaji, wai da aka fito da Peter Obi, sauran duk kafiran Najeriya ba mai son mulki, gaba ɗaya suka yi kwanto, suka haƙura, suka ƙyale mai, kuma suka mara mai. Jiya ko shekaran jiya nake sauraron wani fasto yana cewa duk yadda za a yi wannan karan sai an samu Kirista ya yi gwamna a Nasarawa. Ka ji musulmin Nasarawa, ka ji manya-manyan sarautun Nasarawa, duk na musulmai ne, amma ana so su ma a ƙaƙaba musu arne. Kuma baka san wani abu ba, daga ran da arne ya ƙwace mulki a wurin ku, kun daina yi, sai dai Allah ya kwato muku. Don haka muna kira ga mutanen Nasarawa su yi haƙuri, su haɗe, su dunkule, su zaɓi wannan AA Sule, su zaɓi mutum guda, su ma su tara ƙuri'a su wuri guda. Muna ba saura haƙuri. Eh, in ba dai ba haƙura ba, to a zage mu a huce, amma dai a yi haka. In ma ba a haƙura ba, a zage mu, shi ya fi sauƙi. Tunda yanzu musulmi ba dama a ce ku yi kaza sai wani ya ga ka ɓata mashi. Eh, ka ɓata mashi. Haka mutanen mu suke. Don haka iji ita kunduma ashar, ba ruwan komin ko duk yadda ka kai da shekaru sai ya zage ka. Yaro ƙarami, wai sunan wani abu wai siyasa. Shi yasa suka ce the political has nothing in common with the moral. The political has nothing in common with the moral. Wato siyasa aiki ne na 'yan iska. Su fa wanda suka kawo siyasa suka faɗi.
Ka je ka karanta Jewish Conspiracy, ka karanta Problems Faced by the Da'awa and Da'iya by Fathi Yakan. Sun kawo ta ne su tarwatsa mu dama siyasa. Zo kuna zagin shugabanninku na addini saboda siyasar banza, siyasar wofi, siyasa arna. To kaji, the political has nothing in common with the moral. The ruler who is governed by the moral is not a skilled politician and is therefore unstable on his throne. Ka je ka karanta, shi yasa kafin kai magana ka sa abin da za ka yi magana akai. Idan da kun natsu 'yan siyasa kun tsaye da mutum guda, iyakacin namu mu ce Allah sa albarka. Amma 'yan siyasa ku raba kan al'ummar mu gida uku, mu ga al'ummar mu za ta shiga halaka, a raba ƙuri'a, dole mu yi magana mu ce to ga yadda ya dace a yi. Wannan wajibin mu ne mu yi magana. To kaji, bai yiwuwa ka ce an bani kuɗi a Borno, kuma ma a Nasarawa an ban kuɗi, sannan an bani kuɗi a Kaduna, can ma Taraba an aiko min. Ai da yanzu na tara da ɗan yawa. Iya jihohi, jihar da ake da musulmi da musulmi, shawara muke badawa, ka duba wanda ya fi dacewa ka zaɓe shi. In dai musulmi da musulmi ne, kamar jihar Kano arne bai tsaya ba, kamar Sokoto, kamar Zamfara da sauransu. Amma jihar Nasarawa, to jihar Nasarawa shawarar mu a zaɓi AA Sule. Jihar Kaduna a zaɓi Uba Sani. Jihar Taraba a zaɓi na NNPP, waye sunan shi? Yahaya, Sani Yahaya. To kaji, Allah shi ne zai zaɓi kuma shi ya san mafi alkhairi. Amma dai muna ba al'umman mu shawara su duba su san abin da suke yi. In ku ba ku shirya ba, waɗanda ba ku ba sun shirya kuma suna da manufa. Kuma mu so muke a yi zaɓen nan lafiya, a gama lafiya, babu tsangwama, babu tashin hankali, amma mu za mu samu nasara insha Allah. An fahimta ai, don wannan zaɓe da aka yi musulunci ya samu nasara. Musulunci shi ya samu nasara, domin dai shugaban da ya musulmi ne, kuma dole musulmai ne za su ci gaba da jagorantar ƙasar. Da mu ne kafirai suka fi mu yawa a Najeriya, da kafirai sun fi mu yawa a Najeriya, wallahi ko mataimakin shugaban ƙasa ba za mu yi ba. E to ka duba Filato, ko mataimaki suna ba mu?
Ko party chairman ba sa ba da.
Ba su bayarwa, ba su yi. Idan suka fi mu yawa, shi yasa Allah ya ce innahum in yathqafukum, idan suka samu dama a kanku, yakunu lakum a'ada, za su zame maku maƙiya, wa yabsutu ilaikum aydiyahum wa alsinatahum bisu'i, za su shimfiɗa hannunsu a kanku da bakunansu bisu'i da mummuna, su rubuta takarda su karya ku. Dan Filato yana so ya shiga soja, sai dai ya je Bauchi ya nemo indijin, in dai musulmi ne. Yana so ya je asibiti, ai muna gani, wai kuma ana so mu shiru. Kuma musulmin Filato sun fi arnan Kaduna yawa, amma a Kaduna ke ba su mataimaki a da, amma yanzu an daina insha Allah. An daina ba su mataimakin. Musulmin Filato sun fi arnan Kaduna yawa, ka je ka bincika. Amma duk da haka ake ba su mataimaki, ana musu kara, saboda mu mutane ne masu kara. To da muka ga karar ba za ta yi aiki ba sai muka batta. Wanda ya zo da wannan tsarin na karɓe ma mulkin ko mataimakin a hannunsu, Allah ya mai albarka. Ato, yadda aka yi kuma haka za ku yi. Jama'a, abin ba wasa ba ne fa. In kai ka ɗauke shi wasa, su da gaske suka ɗauke shi. Haka suka ɗauke shi da gaske. Wannan zaɓen yadda ka san yaƙi, haka suka ɗauke shi. Tun a karɓan katin zaɓe sai ka ƙirga su ne su 30, 40, sannan ka ga mutum ɗaya namu. Mutanenmu ba sa katin zaɓe, mutanenmu ba su jin magana. Muna faɗa wa mutanenmu ba dare ba rana, mutanenmu ba su saurare. Eh, abinda suke kallo, an ba malam kuɗi, yana baƙin ciki ya ga malam da kuɗi. Kai ka ce su malamai ba su da sana'a, an ba su kuɗi. Haka musulmai suke cewa. Su fastocinsu da suka ce ku zaɓi mutum ɗaya ko ku zaɓi wane kar ku zaɓi wane, su ma kuɗin aka ba su? Ko dan kai ka rena naka, ka rena mutane. Mutanenmu akwai reni, amma wannan bai sa mu yi ƙasa a gwiwa, za mu ci gaba da faɗi. Abin da muka fahimta za mu faɗi. Idan mun yi daidai daga Allah ne, in mun yi kuskure kuma daga wurinmu ne, domin 'yan adam ne mu. Amma ba za mu shiru mu ƙyala al'umma mu ta shiga wahala ba. To kaji, duk inda aka ce kafiri ne gwamna, musulmai na shan wahala. Ka duba jihar Benue nan, yadda gwamnan Benue ya tsani musulmi, ya tsani musulunci, haka kawai sai ya kitsa dubara kashe Fulani. Ya tsani mutane, kuma ana kallon shi saboda shi ne gwamna. To kaji, Allah ya gyara zukatanmu. Kafirai kala biyu ne. Allah ya ce akwai kafirin da in kun zauna da shi za ku zauna lafiya, Ba ya da matsala, yana da kwanciya hankali, yana da son zama lafiya da lumana. Akwai kuma bakin kafiri wanda sai ka tsaya a tsaye ya ga lalle a tsaye kake kafin ku zauna lafiya. In ka kwanta sai ita ka wuyanka. Duka Allah ya faɗe su, kowa Allah ya nuna shi an gan shi. Don haka wanda ya yi yadda ya yi, kai ma haka za ka yi masa. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Waɗanda suke mana ɗauke-ɗauke na nemo mana tashin hankali, Allah ka maida a kansu. Wannan zaɓe da aka yi rana Asabar, musulmi ya nasara, Allah ka ba shi ikon yin adalci. Allah ka ba shi mashawarta na ƙwarai. Allah ka ba shi mashawarta na ƙwarai. Allah ka zaunar da ƙasar nan lafiya. Allah ka ba shi ikon adalci ga kowa da kowa. Allah ka ba shi ikon adalci. Allah ka yi riko da hannunsa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman. Addu'a da abinda zaka iya kai wa dan uwanka musulmi addu'a. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya zaunar da